Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan ƙasa ta, 'yan Nijar maza da mata, dubun gaisuwa da fata ta alheri zuwa gare ku duka. Ina muku fata ta alheri. Ubangijinmu Allah na ciki da waje, da wanda a cikin gida da wanda a waje, Ubangijinmu Allah, Ubangijinmu Allah, 'yan ƙasa ta Nijar, Allah ka mana dawwammamen zaman lahiya. Ubangijinmu Allah ka mana kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Abin da ya ƙarfi mu, Ubangijinmu Allah kai mana maganin shi kuma. Kuma duk mai niyya wani baƙar aniya ko baƙin nuhi zuwa ga cikin ƙasarmu, Ubangijinmu Allah, Ubangijinmu Allah ka watsar da al'amarin shi. Ƙasata, kirarin da nake, kwanciyar hankali muke so cikin ƙasata. Abin da muke so kenan Nijar. Dan shi kullum muke kira ga shugabanninmu su haɗa hankulansu, su haɗa hankulansu, su haɗa hankulansu. Mu fa yara ne fa. Tuna akwai manya gare mu, shine muke son manya namu ku haɗa kanku, ku haɗa kanku, mu gina ƙasarmu. Yau na rantse da Allah akwai wani abun da muna nan waje ana gaya mana shi sai mun ji kunya. Wallahi na rantse da Allah. Wallahi sai mun ji kunya wallahi. Menene ba mu da? Nijar komai tana da. Nijar ƙasa ce mai mutane masu tunani. Talakan Nijar talaka ne na Nijar mai son zaman lafiya. Masu kuɗin Nijar mutane ne masu son kwanciyar hankali, kowa Nijar. Amma menene? Shugabanni ne na gare mutanen banza. Shugabanni ne na gare mu ƙyan iska, kuma wallahi sai ku yi hankuri, kullum faɗi muka yi. Ku ne mutanen banza, saboda duk wanda ya ɗauki shugabanci wai ba yana kishin ƙasa na ba. La, ya samu dai abin da ya yi ma kanshi magani da iyalin shi. Kai talakan da a ciki shi ya ci cawa. Ka ji abin da ya kawo mana Nijar. Arzikin da yau a gare mu a cikin ƙasarmu, maƙwabtanmu wa da shi, babu mai shi kaf. Yau ina ji tun ba tuna aihuwar mu, tun zamanin Diori Hamani ake sai da uranium Nijar, amma kuɗin har yanzu an rasa inda suke. Akwai ƙarhe, ciment de brique, simanti namu na Nijar, saboda kyawun shi ma ba a sai da ma ɗan Nijar shi, sai da kai shi waje a sai suwa. Ka gani? Ga essence ya taho, talakawa sai dai mu sayo Najeriya dala 60, amma na Nijar 130 za a saida mu da shi. Don Allah abun ga ya kamata ya zama kumya. Ya zama kumya. Ya zama muku kumya. Na rantse da Allah abun kumya na gare ku, na rantse da Allah. Kai mu wani Nijar kana ji ko, a kullum taron armi an kai, suna an kai, wallahi za a roƙo Allah. Na rantse da Allah duka wanda ya ce zai cuta talakan Nijar, na rantse da Allah zai ganin ba daidai ba. Na yi imani da Allah. Kun ji, mun yi siyasa a kwanciyar hankali. Ubangijinmu Allah ƙara kawo mana kwanciyar hankali. Yanzu muna sau da ƙafa, muna kallon duka abin da ke faruwa a bisa kan CENI. Allah za a mana shugaba na gari. Saboda shi Ubangiji déjà, Allah déjà ya rubuta wanda shugaba ko wane ne. Amma abin da muke so, CENI da 'yan ƙasa a yi adalci. Déjà mu ne annan muna so mu. Allah shi déjà Ubangijinmu har ya rubuta ko wane ne. Abin da muke so ku muna adalci. Ku za a mana shugaba na gari, ku muna adalci. Wanda Allah ya ba, kana ji, amana ce aka sa mutane cikin hannun shi, wanda kuma bai abin nan ba sai ya haƙuri. Duka zaɓi ne na Allah. Kun ji abin da muke so gare ku. Wallahi mun sa ido CENI, na rantse da Allah mun sa ido. Muna kallo sau da ƙafa abin da ke faruwa. Wallahi Allah. Wallahi duk uban da ya ce zai maguɗi ko zai wani abu nan, wallahi zai ganin ba daidai ba. Wallahi duniya kuma duka mun sa ido muna kallo. Ni mai maka wannan magana, ina a Libya. Wallahi ina a Libya. Kuma ɗan Nijar ne, ina kishin ƙasata. Wallahi mun tsare ido sau da ƙafa. Wallahi. Kun ce sakamako ko sai ran Juma'a. Ok, muna bayan ku. Muna sau da ƙafa bayan ku duk wadda take tahiya. Na rantse da Allah. Abin da muke so kenan. Da sauran masu son su tadda tashi zamna tsaye, da Allah ku yi hankuri. 'Yan ƙasata, ƙasarmu ƙasa ce ta kwanciyar hankali, ƙasa ce ta natsuwa. Nijar mu ne ba mu, ƙasarmu ba ƙasar wasa ce ba, ƙasa ce ta musulmai, ƙasa ce ta masu hankali. Amma daga cikinmu na da tsirarrai ƴan iska wanda ake amfani da su a ba su kuɗi su zo su walaƙai da ƴan uwansu. Yanzu ko a wannan siyasa Allah Ubangiji da addu'ar da ake ita sa abun ya yi sanyi, saboda akwai masu mugun guri a cikin wannan abun ma da an kai. To na rantse da Allah addu'a ce ta mutane. Wallahi akwai masu mugun nuhi wanda su sun ga dama a ba su kuɗi suna biya ɗaki-ɗaki. Su da sun ga dama ƙasar ta shiga mugun hali ba ruwansu, ba da an ba su kuɗin ba, to Allah ya hiku. Dan uwana, mu muna kishin ƙasarmu. Wallahi muna waje amma kowane lokacin muna alfahari da ƙasarmu. Saboda ƙasarka ƙasarka ce dan uwana, ƙasar wani ba ta zama ƙasarka. Na rantse da Allah muna waje fa amma kullum muna alfahari da ƙasarmu. Ƙasar wani ba ta zama ƙasarka. Dan shi muke kishi, kana ji ko, duk inda zaka je ka komo ƙasarka, ƙasarka ƙasarka ce, duk inda an ka haihe ka uwarka da ubanka da abinka to ƙasarka ce nawa, kakkai fata mugun lalafata zuwa ƙasarka. Ina muku fata ta alheri. Yawwa, assalamu alaikum.